Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, shirin da muke karanta muku littafin Aliyu Kadanga wallafar Jamila Umar. Idan mai sauraro na biye da mu a shirin mu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce Aliyu Gadanga da Azima sun ci amarcin su san ransu. Bayan nan ne ya taimaka mata ta gasa jikinta, sannan ya dawo da ita ya kwantar da ita. Babu bata lokaci bacci yayi awon gaba da su. Ba su suka farka ba sai da wayar Aliyu ta ishe shi da ƙarar neman ɗauki. Sannan ya tashi yana ganin mai kiran ya kwashi rawar jiki ya ɗaga wayar yana faɗin, "Hello Umma." Daga can ɓangaren Umma ta ce, "Aliyu, ga direba na ƙofar gidanka ya ce yana ta bugu amma shiru." Durowa Aliyu yayi daga kan gado ya buɗe wardrobe ya ɗauko jallabiya ya zira yana faɗin, "Wallahi Umma ba mu ji ba." Kai tsaye ta ce, "To ka fita waje ka same shi." Daga haka ta yanke kiran. Sauke wayar yayi yana kallon Azima wacce take ƙoƙarin tashi zaune tana cije leɓe. Da sauri ya ƙarasa gare ta ya taimaka mata ta tashi zaune. Muryarta da alamun bacci ta ce, "Wane ne ya zo yaya?" Hancin ta ya lakuce yana faɗin, "Babu kowa. Umma ce ta turo direba da saƙo. Ina zaton breakfast ɗinmu ne." Kamar ta sani ko na aikace ‘yarta ba za ta iya komai ba. Harara ta sakar masa tana ɓata fuska. Saurin miƙewa yana dariya yake faɗin, "Ko ba haka ba ne? Au, na ga kina harara ta, oke baki gaji ba ko? To bar na dawo na ƙara." Tana jin haka ta yi saurin komawa ta kwanta ta sakar masa kuka sannan ta ce, "Wallahi da ciwo yaya captain." Ta faɗa tana yarfe hannu kamar a lokacin take jin zafi. Haɗa gidan sai yana faɗin, "Da gaske? To nuna min inda ke miki zafin." Bata fuska ta yi tana faɗin, "Allah da gaske, zo ma ka gani." Ganin yadda yake dariya ne yasa ta tsuke baki ta juya masa baya. Da baya ja yana faɗin, "Bar na je na dawo sai na gani da kyau." Ya faɗa yana rufe baki. Wani ɗan filo da ke gefenta ta ɗauka ta jefa masa. Sai kuma ta cije baki tana yarfe hannu saboda zafin da ya ƙara tsirga mata. Waje ya da gudu yana dariyar nishaɗi. Sai da ya gyara fuskarsa sannan ya fita waje ya tarar da direban gidan kawu da hanzari ya isa gare shi suka yi musabaha sannan ya buɗe motar ya fito da wani babban kwando ya mika masa yana faɗin, "Gashi in ji hajiya." Kaɓaye yana faɗin, "Oke, ka gaishe ta." Daga haka suka yi sallama ya juyo ɗauke da kwandon. Karab suka haɗa ido da Jabir da ke ƙofar ɓangaren sa. Shiko Aliyu har da ɗaga masa hannu tare da ɗaga masa gira. Da hanzari Jabir ya biyo shi da gudu. Aiko da hanzari Aliyu ya shige gida ya rufe ƙofa yana yar dariya. Shiko Jabir baki ya riƙe yana faɗin, "Kan bala'i da gani sojan can ya sha gara." Ji sai wani kyalli yake yi. "Wallahi ni ma dole ne na zo na yi auren nan tun kafin gayan nan ya haihu ya ce ni kaninsa ne." Ko da ya koma Azima ta rarrafa ta shiga ban ɗaki ta sake shiga ruwan zafi sannan ta yi wanka. Ko da ya shigo ya ganta a bakin madubi tana ɗaura ɗan kwali ta sanya wani les mai ruwan ƙasa ta ɗaure gashinta da band. Da hanzari ya ƙarasa gare ta ya karɓi ɗan kwalin yana faɗin, "Kawo na ɗaura miki yar ƙauye kawai." Sakar masa ta yi tana faɗin, "Wa kai ɗin ne ka iya ɗaura ɗan kwali? Kai da babu abin da ka iya sai duka da sa mutane tsallan kwaɗo." Dariya ya sheke da ita yana faɗin, "Ni fa har yanzu Azimar Kaduna bata daina bani mamaki ba. Ko za a yi min ƙarin bayani?" Fari ta yi masa da ido sannan ta ce, "Babu buƙatar wani bayani. Mamaki kuma ka ci gaba da adana ta saboda ka bawa sabbin damar shiga." Zare ido yayi yana kallanta. Ita ko bata tsaya wani magana ba ta juya tana wani taku ta fice daga bedroom ɗin. Galalaye yana kallanta sannan ya juya shi ma ya faɗa ban ɗaki nishaɗi kawai yake yi. Tana fitowa ta ga kwandon abinci, dama yunwa take ji. Kicin kawai ta nufa. Da hanzari ta ɗauko plate da cokali ta dawo amma tana tafiyar ne da ƙyar. Cije baki kawai take yi domin ta ji mazafa. Sinasir ne da miyar agushi sai kuma farfesun kansa sai ruwan shayi mai haɗe da na'ana'a. Ɗaukan sinasir ɗin ta yi guda ɗaya. Farfesun ne ta ci da yawa sosai saboda romansa. Tana cikin suɗe plate ɗin ne Aliyu ya fito cikin shigar shadda fara riga da wando har da hularsa zanna bukar. Ya yi kyau sosai saboda yadda yake haskawa ga wani annuri da yake fitarwa. Kusa da ita ya zauna yana kallonta, ita ma shi take kallo. Gira ya ɗaga mata guda ɗaya yana faɗin, "Ya ne ‘yan matan Kaduna?" Ajiye plate ɗin ta yi tana murmushi sannan ta ce, "Samarin bariki, ka yi kyau sosai." Yadda kansa ya yi akan kafaɗarta yana limshe ido sannan ya ce, "Har na kai ki pretty." Jingina kanta ta yi a jikin hularsa tana faɗin, "Sabon suna na samu kuma." Ɗago kansa ya yi sannan ya sanya hannu ya riƙo duka hannuwanta yana faɗin, "Ƙwarai kuwa Azima, jiya kin sanya ni farin cikin da babu wanda ya taɓa saka ni tunda na mallaki hankalin kaina. Ban san me yasa ba amma canjawarki Azima ta fi komai yi min daɗi. Dan Allah wa ya koya miki duka waɗannan abubuwan? Domin wallahi kina ta zuwar min da abubuwan ban mamaki." Murmushi Azima ta saki sannan ta kwanto masa akan cinya tana faɗin, "Na ji daɗi da na sanya mijina farin ciki. Dama burina kenan, ni dai fata na Allah ya ara min lafiya da tsawon rai na yi ta faranta maka har ƙarshen rayuwata.
Ta faɗa idanunta na cikowa da ƙwalla. Gashin kanta yake wasa da shi yana faɗin, "Amina Zima, na gode sosai, Allah ya yi miki albarka." Da amin ta amsa, sannan shiru ya biyo baya, kowa da abin da yake sakawa a ransa. Azima ko farin ciki ne ya cika ta jin yadda yaya kaftin ya saki jiki da ita yana mata godiya. Lafewa ta yi a jikinsa tana shakar kamshinsa. Daga nan sai barci ya awon gaba da ita. Sai da barcin nata ya yi nisa sannan ya zame ta akan kujera, ya ja plate ɗin da ke kan tebur ya zuba sinasar ɗin ya karya. Bai fita ba sai da ya kunna tashar CNN yana kallon labaru. Gefe ɗaya kuma yana kallon fuskar Azima wacce ke bacci a gefensa, amma hannunta guda ɗaya yana cikin nasa yana murza shi. Lokaci bayan lokaci yana sakar mata murmushi. Mai sauraro, zayyano maka irin abubuwan da suka faru a wannan ranar tsakanin Azima da angonta Aliyu Gadanga ba zai misaltu ba. Don haka sai dai ku hararo da kanku kawai. Bayan Azima ta tashi daga barci suka dasa hira ita da yaya kaftin cike da ƙwarewa da kuma wayewa. Ita kuma Azima tana kwance akan jikinsa tana bashi amsa cikin yanga da yauki. Lokaci bayan lokaci kuma tana sakar masa kukan ita fa har yanzu zafi take ji. Shiko yana ta biye mata yana faman lallashinta. Sai zuwa yamma sannan ya sami kiran kawu akan ya zo gobe su gwaggwa za su koma Gombe. Wanka ya sake yi zai fita kenan Azima ta saka kukan shagwaba wai sai ya tafi da ita. To ganin ita kaɗai ne a gidan bata saba ba yasa ya ce ta shirya su tafi. Da hanzari ko ta shirya suka fito tana kalle-kallen cikin bariki. Ta tsorata sosai yadda take ganin sojoji na wucewa da gudu kamar wani abu na faruwa. Makale shi ta yi tana makyarkyata. Shiko yana ta yi mata dariya. Amma kafin ya yarda zai je da ita sai da ta yi masa alkawarin daidaita tafiyarta duk da halin da take ciki. Amma saboda tana son zuwa haka ta daure. Duk da haka idan mutum ya lura da kyau zai gane akwai wani abu. Su Umma sun yi mamakin ganin Azima, amma sai ba su yi mamaki ba ganin yadda suka rabu jiya. Ba su da zuwa ba direban kawu ya kwashi su Goggo da Baba Ade. Duk da kawu yayi yayi Goggo ta ƙara ko kwana 2 ne, amma ta ƙi yarda. Dole ya ƙyale su. Su Goggo na wucewa su ma ba su daɗe ba suka wuce bayan doguwar nasihar da kawu ya yi musu. Daga nan ba su wuce gida ba. Restaurant ya kai su suka ci abinci. Da za su koma gida ya shiga Yahuza Suya ya siya musu kaza da madarar Hollandia. Ba su koma cikin bariki ba sai dare. Lokacin ana kiran salar isha. Ledar kayan ya bata ya wuce masallaci, ita kuma ta shiga gidan. Da zai dawo tare da Jabir suka shigo. Lokacin har ta yi wanka ta sauya kaya cikin wani material baki da kwalliyar ja. Jin shigowarsu ya sa ta ɗauko babban mayafi ta fito falo. Suka gaisa da Jabir yana ta yi mata tsiya yana faɗin matar soja a bariki. Murmushi kawai take tana faman sunkuyar da kai. Jabir bai daɗe ba ya yi masa sallama ya koma gidansa. Kazar Aliyu ya fito masa da shi suka ci suka ƙoshi, domin shi ya yi ta tura wa Azima a baki ya kuma bata madarar. Ta sha da yawa sosai sannan suka kwanta. Sai da ya so maimaita abin da ya faru jiya, amma Azima ta saka masa kuka da magiyar ya yi haƙuri. Haka dai Gadanga ba dan ya so ba ya haƙura. Mai sauraro, kwana 2 ba mu leƙa masarautar garin Agadas ba, saboda haka sai ku biyo mu mu je garin Agadas domin ganin wainar da ake toyawa. Da gudu wata mota ƙirar Peugeot 607 ta banko ta shigo cikin babbar ƙofar masarautar inda ainihin sashin matan mai martaba suke. Dogaran da ke wajen suka runtuma da gudu zuwa ga motar, suka yi mata dafifi. Ɗaya daga cikinsu ne ya buɗe motar yana faɗin, "Barka da dawowa Yarima ɗan sarki jikan sarki, Yarima mai jiran gado." Gaba ɗayansu suka amsa, sai da ya ɓata lokaci sannan ya saka ƙafafunsa zuwa waje. Ƙafar tasa sanye da wani ƙaton takalmi baƙi mai igiyoyi duk ya ɗaure su. Ƙafar tasa fara ce tas. Takamarsa ce ya sa bai fito kai tsaye ba, sai da ya ɓata lokaci, sai gashi ya fito, masha Allah, daga sama har ƙasa kana ƙare masa kallo, sanye yake da riga da wando masu ruwan ƙasa, background ɗinsu mai ratsin green, kansa sanye yake da hula shi ma irin kayan jikinsa. Ƙugunsa tamke yake da wani ƙaton belt baƙi, daga gefen kafaɗarsa sai ga wani ɗan anini da ya nuna sunansa ɓaro-ɓaro kamar haka: Lieutenant Umar Abdulnasir Tambar Buzu. Hakika ya kasance sojan ƙasa ne wanda yake aiki a ƙarƙashin sojojin ƙasar Nijar a yankin Niamey. Dogon namiji ne mai ɗauke da kyawu da zati. Dogarawan da ke durƙushe a ƙasa suna zuba masa kirari. Nan ya ɗaga musu hannu sannan ya shiga babbar ƙofar da za ta sada shi da sashen mahaifiyarsa, wato Gimbiya Fasilatu. Tun kafin ya ƙarasa, saƙon isowar tilan yaron sarkin ya cika masarautar, duk da bai fara isa fada ba, amma har jakadiya ta kai wa sarki rahoton dawar babban ɗan nasa kuma magajinsa, wato Yarima Umar. Ita kanta Gimbiya Fasilatin tuni wata amintacciyar baiwarta ta shigo ta labarta mata. Bata ma kai ga ficewa ba sai ga Yarima Umar ɗin ya shigo cikin babban falon mahaifiyar tasa wanda ya ji kayan alatin more rayuwa.
Tana zaune ne akan wani tuntu na gidan sarauta, gefenta kuma wasu kuyangu ne suna ta faman mata fifita da wani katon faifai mai wani gashi-gashi a jikinsa. Yana shigowa suka miƙe da hanzari, sannan suka sake zubewa suna faɗin, "Barka da zuwa Yarima, ɗan sarki, jikan sarki, kuma sarkinmu na gobe in Allah ya yarda." Fuskarsa babu fara'a ko kaɗan ya ɗaga musu hannu, jikinsu na rawa suka miƙe suka fice. Ɗakin ya rage daga shi sai mahaifiyarsa. Cikin wani taku ya isa kusa da ita, ya zauna a ƙasa kusa da ƙafafunta yana faɗin, "Barka da hutawa, ranki shi daɗe." Ta dago tana kallon sa, sannan ta sanya hannu ta ɗauko tufa a cikin wani faranti ta saka baki ta gutsura, sannan ta sanya masa a baki shi ma ya gutsura. Maidawa ta yi ta ajiye tana faɗin, "Barka da zuwa Umaru Faruk, Yarima mai jiran gado." Ta faɗa tana masa murmushi. Taɓe baki yayi yana tauna tufa, bai yi magana ba sai da ya gama haɗiyewa tukunna, sannan ya ce, "Ni faranki ya daɗe, ba ni son kina sanyawa ana min kirari da Yarima mai jiran gado. Sam ne mulki baya gabana, na fi ƙaunar aiki na fiye da komai," ya faɗa yana ɓata rai. Murmushi ta yi masa mai ƙayatarwa sannan ta ce, "Naka wasa ne Umar, ka manta duk sanda ka yi min wannan maganar na sha faɗa maka tun wurin ma ka sanya son mulki a ranka, domin wata rana kai ne zaka mulke mu a wannan masarautar ta Tambar Buzu, saboda mai martaba bai da wani namiji sai kai. Sauran ƙannanka duka mata ne Umar, kuma ko ba mutuwa ba ai akwai tsufa, kuma dole masarautar nan tana buƙatar adalin sarki kamar mahaifinka, kuma ba kowa bane face kai." Ido ya tsira mata har ta gama maganarta, sannan yayi ajiyar zuciya ya ce, "Momi kenan, ai duk ba wannan ba, wata tafiya ce ke gaban mu wata mai kamawa idan Allah ya kai mu. Da ban sa rai da ni a cikin tafiyar ba, sai gashi sunana ya fito." Kai tsaye ta kalle shi sannan ta ce, "Wace tafiya kenan?" Gyara zama yayi yana faɗin, "Gwamnatin ƙasar Najeriya ita ta kawo ziyara zuwa wannan gwamnatin ƙasar tamu, kuma a zuwan da ta yi ne ta nemi haɗin gwiwa da gwamnatinmu domin su bata wasu daga cikin dakarun sojojinta guda 100 zuwa Najeriya domin haɗin gwiwar yaƙar 'yan Boko Haram da masu garkuwa da mutane. Haɗin gwiwar ya haɗa ne da Cameroon, Chadi, Niger da kuma Najeriya. Shina cikin waɗanda za a tura har da batch ɗinmu, a ciki kuma ni ne shugaban tawagarmu." Washe baki Gimbiya Fasilatu ta yi tana faɗin, "Masha Allah, wannan ayaban alfahari ne, Allah ya bada sa'a, Allah ya sa a cimma buri. Yanzu ka je ka yi wanka, ka ci abinci ka huta. Na san zuwa lokacin mai martaba ya bar fada yana sashensa. Zan aika jakadiya ta yi maka iso, sai ka je ku tattauna, saboda yau ba ni ke da taraka ba. Gimbiya Razina ce." Gida mata kai kawai yayi sannan ya miƙe ya fice yana mamakin yadda maminsa ta yi farin ciki da wannan tafiyar, wanda shi kwata-kwata tafiyar ba ta kwanta masa a rai ba. Umar bai isa sashen mai martaba ba sai zuwa dare bayan an yi da sallar isha. Lokacin an gama hidimar fada, sarki ya shiga cikin gida wajen iyalansa. Lokacin da Umaru ya tarar da shi yana kishingiɗa a cikin kayataccen falonsa wanda ya ji kayan alacin more rayuwa. Tufa ce a hannunsa yana ci, gefe ɗaya kuma yana duba wani littafin Izziya. Jikinsa sanye da riga da wando irin na gidan sarautu. Yana ganin Umar ya tashi daga kishingiɗan yana mika masa hannu. Ƙarasawa yayi yana mika masa hannun shi ma yana faɗin, "Barka da hutawa, ranka ya daɗe." Kusa da shi ya zaunar da shi yana dafa kafaɗarsa ya ce, "Yawa Umar Sanda, ya ayyukan? Na samu labarin dawarka tun ɗazu. To lokacin muna fada, ka san sha'anin mulki sai da taka tsantsan. Ni ma da baka zo ba, yanzu nake shirin zuwa sashen naka." Murmushi Umar ya saki yana kallon fuskar mahaifinsa mafi soyuwa a gare shi, sannan ya ce, "Eh Abba, tun ɗazu na shigo. Ni ma ban leƙa fada ba saboda gajiya, amma ka san kowane hali nake ciki dole na zo har sashen ka na same ka." Girgiza kafaɗa yayi yana faɗin, "Hakan na da kyau. Ya wajen aikin naka, fata dai komai lafiya ko?" Ajiyar zuciya Umar ya sauke sannan ya ce, "Lafiya ba lafiya ba Abba." Kallonsa yayi idanunsa sanye da wani farin medicated glass mai ƙara wa mutum ƙarfin gani, sannan ya ce, "Lafiya, me ya faru Umar Zaki?" Kada kai yayi yana faɗin, "Wallahi Abba, maganar haɗin gwiwar nan ne. Ƙasar Najeriya ta nemi gwamnatin ƙasar mu da ta haɗa hannu su yi tare. To a cikin sojojin da za a tura Najeriya Abba, har da tawagar mu, kuma ni ne shugaban tawagar." Kallonsa yake har ya dire. Dan murmushi yayi masa sannan ya mai da kansa gefe yana kallon wani waje. Mamaki ne ya kama Umar, aladabta ya ce, "Lafiya Abba, ko a cikin magana ta akwai abin da ya bata maka rai ne?" Girgiza kai kawai mai martaba yayi sannan ya saka hannu ya zare gilashin da ke idonsa ya ce, "Ko ɗaya bata bata min rai ba, sai ma tuno min da wani gibi da na kasa cikewa. Kar ka damu Umar, Allah na tare da kai, kuma addu'ar iyaye na bibiyar ka. Insha Allah za ku je lafiya kuma ku dawo cikin nasara." Kai tsaye Umar ya ce, "Amma Abba, ka taɓa zuwa Najeriya ne? Wai ina nufin ko da yawon ran gadin gidan sarauta ne?" Kallonsa yake ƙur sannan ya kauda kai yayi shiru zuwa can ya ce, "Na taɓa rayuwa a Najeriya, ba ma zuwa ba Umar." Da mamaki Umar ke kallon mai martaba sannan ya washe baki.
Ya ce, "To Abba, a wane yanki ka zauna?" Yanayin fuskarsa sai ta canja, jikinsa ya yi sanyi, ya yi shiru bai yi magana ba. Ganin haka ya sa Umar saurin cewa, "Afuwan ranka ya daɗe, ban san tambayar za ta ɓata maka rai ba, Allah huci zuciyarka." Bai yi magana ba sai ma miƙewa da ya yi ya zura takalminsa irin na gidan sarauta. Ya yi hanyar wata ƙofa, sai da ya kai ƙofar ɗakin sannan ya harɗe duka hannuwansa. Ya waigo yana faɗin, "Baka ɓata min rai ba Umar, tambayar ka ce ban da amsar ta, domin ni kaina ban san a wani yanki na rayu ba, ballantana har na ɗora da wani abu. Abu ɗaya na sani shine ina ji a jikina a da na taɓa yin rayuwa da wasu mutane wanda a halin yanzu suke buƙata ta. Amma kuma Allah ya ɓoye min abin. Addu'a kawai zaka taya mahaifinka, Allah ya bayyanar da duhu ya zama haske." Yana gama faɗar haka ya shige ƙofar da hanzari. Duk da Umar bai gane ina mahaifinsa ya dosa ba, amma ya sani ko ma menene to tabbas yana da matuƙar amfani. Sai ya samu kansa da addu'ar Allah ya bayyana ko ma menene. Bai wani jima ba ya tashi ɗauke da tufa guda ɗaya a hannunsa. Yana shirin ficewa sai ga Gimbiya Razina a cikin alkyabbar ta za ta shigo. Suka ci karo. Baya ja yana ɗan rankwafawa yana faɗin, "Barka da fitowa Umma." Murmushi ta saki tana faɗin, "Yawa Umar Faruk, saukar yaushe babu labari. Ɗazu ƙannenka ke ta zancen ka." Kai ya sosa yana faɗin, "Ɗazu ne Umma, a gaje na dawo shi yasa ban shigo ba. Zan shiga da safe na gaisa da yarana." Gaba ta yi tana faɗin, "Ayya, ai ya kamata." Ficewa yayi yana faɗin, "A fito lafiya Umma." Ta amsa masa da "Allah ya sa Umar." A can garin Gombe kuwa su Goggo sun sauka gida lafiya. Goggo aka fara saukewa sannan aka wuce da Baba Ade gidanta cike da kayan arzikinta ta sanadin Azima, domin sai da kawu ya bata kuɗi har ₦200,000 da ƙyar ma ta karɓa. Sai kayan abinci wanda ya basu ita da Goggo har da na Malam Lawal, wanda dama aƙida ne duk wata idan zai yi wa Goggo saƙo har da nasa, domin ya maida abin kamar nauyi ne wanda ya rataya a wuyansa. Don ko ba komai Malam Lawal na da matuƙar tasiri ga rayuwar ƙanwarsa Suwaiba da Aliyu, balle yanzu da Aliyu ke auren ɗiyarsa. Sai washe gari Goggo ta shiga gidan sa Azima ta kai wa Malam Lawal saƙon kuɗinsa da kayan abincin da kawu ya ba da a bashi. Haka yake ta zuba masa godiya kamar ya yi mata kuka, domin kuɗin sun zo akan gaba ne. Kasuwa ta ja baya, gashi babu kuɗi a hannunsa. To ga buɗe daga Allah. Nan yake tambayar Azima, aiko Goggo ta tangwashe kafa tana bashi labarin Azima na Kaduna, idan ma ya ganta ba zai gane ta ba. Ya ji daɗi sosai ya yi ta musu addu'ar zaman lafiya. Inna Ramatu kuwa da ƙyar ta iya buɗe baki ta amsa gaisuwar Goggo, ita kam ko a jikinta bata damu ba. Tare da suna hira da Malam Lawal sannan ta yi masa sallama za ta tafi. Dago kan da za ta yi ta ci karo da Aziza, Inna Ramatu ta riƙo ta za su je bayi. Goggo ta tsorata sosai da ganin yadda Aziza ta dawo, saboda yadda ta rame duk ƙibar nan tata babu ita. Ta yi baƙi, ta rame, fuskarta ta yi wani iri, bakinta duk ya bushe, da ƙyar take tafiya. Har suka shiga ban ɗakin Goggo na bin su da kallo. Sai da suka shige ne sannan Goggo ta mai da kallonta kan Malam Lawal tana faɗin, "Malam Lawal, wai shin me ya faru da Aziza ne? Naga duk ta ƙare." Kada kai yayi ya ce, "Wallahi ban sani ba Suwai ba. Tun ranar da kuka tafi ta kwanta ciwo. Daga zazzaɓi shikenan jiki ya ki daɗi. To rashin kuɗi ne yasa ita uwar tata bata kai ta asibiti ba. Amma tunda yanzu kuɗin sun samu gobe sai su shirya su tafi." Yadda kai Goggo ta yi ta ce, "Ikon Allah, anya ko tana cin abinci?" Girgiza kai Malam Lawal yayi ya ce, "Gaskiya ba ta wani ci, ko ni sai na mata jan ido take iya ci. Ba ta da aiki sai kuka, na yi tambayar duniya a faɗa min me ke damunta amma ta ƙi. Na tambayi mahaifiyarta ita ma ta ce min bata sani ba." Kada kai Goggo ta yi tana faɗin, "Allah shi kyauta, Allah kuma ya yaye mata abin da ke damunta." Da Amin ya amsa sannan shi ma ya miƙe har waje ya raka ta yana ta faman zabga mata godiya. Ko da sa Aziza suka fito daga ban ɗaki ba su samu Goggo ba. Waje Inna Ramatu ta samu ta zaunar da Aziza inda Malam Lawal ya tashi. Kasa zama ta yi saboda ba ta da ƙarfin jiki. Ta koma ta kwanta sharaf tana faman tari, inna kuwa na mata sannu. Dagowa ta yi tana faɗin, "Inna, da Azimar aka dawo?" Ta faɗa cikin alamun ciwo. Tsaki inna ta ja sannan ta ce, "Ban sani ba mara zuciya. Ko da ita aka dawo ubanki za ta yi miki? Duk uban wulakancin da suka yi miki? Ai ko ya ci a ce ki kama kanki. Shi ko shegen yaron nan mara asali wallahi ko bayan ran Azima ban amince ki aure shi ba." Ta faɗa cikin kakkausar murya sannan ta yi wucewar ta kicin tana faɗa tana zagin Azizar haɗe da Azimar, tana kuma tsinewa Goggo dan ta ce ita ce ta zo anguwar tasu ta haifa musu ɗan shegen da ya zamto mata bala'i. Aziza na kwance tana fitar da hawayen baƙin ciki. Tunda yaya kaftin ya tafi da Azima Kaduna ta kwanta wannan ciwon saboda baƙin ciki da zafin zuciya. A kullum kwanan duniya idan dare yayi ba ta iya barci saboda shedan na hasko mata Azima da yaya kaftin kwance a gado ɗaya suna gudanar da wata rayuwa mai tsaye.
A rai. Zafin kishi baya baranta ta yi barci, ta dinga kuka kenan tana tsinewa Azimar a ranta. Kuma wata tsanarta na ƙara girma a ranta, domin ita ce ta shiga tsakaninta da masoyinta, wanda duk kwanan duniya da shi take kwana kuma da shi take tashi. Sansa bai ragu a ranta ba kwata-kwata, sai ma ƙaruwa da yake yi. Cije baki ta yi sannan ta ce, "Ya zama dole na yi yaƙi domin samun kusanci da abin sona. Azima, ki yi haƙuri, zan zo gare ki. Kuma ina fatan wannan karan za ki afka ramina." Haka take ta faɗa tana zubar da ƙwalla. Lokaci ɗaya tare ya kama ta daga kwancen da take take faɗin, "Inna, a bani ruwa." Inna Ramatu ta fito daga kicin ta shiga ɗaki, sai ga ta da ruwa a wani ƙaramin kofi. Ta don kafar mata da shi tana faɗin, "Ai sai ki tashi ki sha. Ni tuni na daina wahalar da kaina a kanki, tunda ba za ki daina saka ma ranki abin da ba zai yiwu ba. Banda rashin hankali, kowa na gudun shege, amma ke kina neman kashe kanki saboda wanda ba a san asalinsa ba." Ta faɗa tana komawa kicin ɗinta. Da kira Aziza ta iya tashi ta ɗauki ruwan ta sha kaɗan. Inna ta bada kallo tana ɗan murmushi a ranta, tana jin haushin Inna, musamman ma idan ta zagi yaya kaftin, ji take yi kamar ta rama masa. Ita fa yadda take jin nan za ta iya rabuwa da kowa a duniyar nan idan akan yaya kaftin ne. Ciki kuwa har da innanta, don ta lura ba su yi tarayya akan abin da take so ba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.